Babban malaminmu shine a Sheikh Haliru Abdullahi Maraya. Algafata malam, assalamu alaikum.
Malam Abubakar, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya gajiya? To barka da shigowa.
Kuma sauran masu sauraron mu barka da yawa.
To madalla, madalla. To malam, ga ka ka shigo cikin shirin wa'azin Juma'a, wanda har mun sanarwa masu kallo da sauraro, musamman masu bibiyan mu ta kafofin sadarwa na zamani, cewar za mu tattauna game da yadda mafi yawan mutane sun an isa masu da saƙonni cewar musibobi da ke faruwa ɗin nan, musamman dai na zahiri a yanzu, a ce ko kidnapping ko abin da ya kama da haka ɗin nan, sai ka ga akan zo misali a ƙauye guda ɗaya a tada garin.
Na'am. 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 Na'am.
Talakawa ne bayan Allah, in banda gona ba su san komai ba.
Na'am.
Sai a zo a ce laifinmu ne ya sa haka yake faruwa. Shi ne wasu, to shi ne wani kusan malami ne, gaskiya zan ambace shi saboda alheri ne, a malam Alarama, Malam Nura, shi ne turo min da tambayi shi: malam, wannan abun da ke faruwa, shin zunubanmu din ne ko sakacinmu?
Na'am. Na'am.
To shi ne na san masu kallo sauran su ji shi to ne malam ya tanadi ma wannan zama mai albarka.
Eh. Na'am. Na'am.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه جميعا حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya Rabbi. Na'am.
Masu kallo da sauraronmu na ƙara gaida ku ta hanyar cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Malam Abubakar, ka yi tambaya mai matuƙan mahimmanci.
Na'am.
Farko, wato kafin amsa tambayar akan nassin da ake magana a kai, halin da muke ciki ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya halin da ake ciki wato hali ne mara daɗi.
Na'am.
Domin misali ko shekaran jiya Laraba, za ka ga a nan ƙaramar hukumar Giwa, garin da ake kira Galadimawa, ran kasuwa, Malam Abubakar, wajen ƙarfe 4 na yamma, bindiga daɗi suka zo sun harbi wasu, ƙalla an samu wajen mutane guda bakwai da suka kashe.
Mm. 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 Inna lillahi.
Sannan kuma suka cinnawa tirela wacce take ɗauke da buhunan masara wajen 330 wuta. Ga mutane an rasa, sannan ga abinci ma an rasa.
Inna lillahi. Mm. Inna lillahi.
Sannan kuma za ka ga yau sati 2 kenan da aka kwashe ɗalibai fiye da 300, wanda yake cikin ikon Allah mun gode wa Allah da ya ƙwato wa'annan yara.
Mm. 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 Mm.
To babban abin dai banda kuma kashe-kashe na kan hanya.
Mm. Mm.
Babban abin, Malam Abubakar, shine kashe-kashe yayi yawa.
Mm. Mm.
Misali kamar shekaru 4 da suka gabata, daga watan Yunin alif ɗari tara da a watan Yunin shekara 2015 zuwa watan Disamba 31 gare shi na shekarar da ta gabata, shekara 2019, a Najeriya, Malam Abubakar, a shekara hudun nan an kashe mutum 25,794.
Mm. Mhm. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum 25,000
Dubu 25,000.
da biyar da ɗari bakwai da casa'in da huɗu tsakanin watan Yunin shekara 2015 da kuma 31 ga watan Disamba na shekara 2019, wato shekarar da ta gabata.
Mhm. La haula wala quwwata. Mhm. Banda ita na wannan shekara, ita nata ba.
Banda na wannan shekara.
La haula wala quwwata illa billah.
To a wannan shekara kuma an kashe shi ma dubbai, wanda yake sai an kai ƙarshen shekarar kuma mu faɗi adadin da aka kashe a wannan shekara guda ɗaya.
Mm.
Wannan fa wanda wai hukuma ta faɗa ne. Banda wanda aka yi, Malam Abubakar, ba a sani ba, ba a samu labari ba.
Na'am.
To kaga akwai tashin hankali.
Mm. Akwai tashin hankali. Mm.
Sosai sosai. So Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu.
Mm. Amin ya Allah.
Sannan kuma abu na biyu, Malam Abubakar, shine wato wahalar talauci da ake ciki.
Mm.
Shi ma kaga ba ƙaramin matsala ba ce.
Mm. Mm.
Ga abinci amma ba kuɗin saya a gurin mafi yawa.
Mm.
Ƙasar tana da kusan mutum wajen miliyan 100 wanda yake a kullum ba sa iya rayuwa da dala 1.9.
Mm.
A Najeriya nan. Mu ne muka fi kowa mutane da suka fi tsananin talauci a duniya tun daga watan Yuni na shekara ta 2018. To, in muka dawo cikin Alƙur'ani, Malam Bakar, abu biyu ne Allah subhanahu wata'ala yi wa mutanen Makka Ƙuraishawa tinƙaho da shi akan cewa yi musu don haka su bauta masa. Wannan abin shine mene?
Na'am.
Rashin tsoro. Mana a samu tsaro. Sannan abu na biyu kuma wato rashin yunwa, a raba al'umma da yunwa. Shi yasa zaka ji Qur'ani yake cewa falyan abudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Min khawfin.
Su bautawa mai wannan ɗaki wanda ya ciyar da su ya raba su da yunwa. Sannan kuma wa amanahum min khawfin, ya amintar da su ya raba su da tsoro. Wato duk lokacin da ake cikin tsoro to ba tsaro kenan. Za ka kusan kalmar ma ai ɗaya ce, tsoro tsaro.
Na'am. Eh, kalma ɗaya. A'a.
In duk sanda mutane ke cikin tsoro to babu shakka ba tsaro kenan.
Eh.
Da haka yanzu za ka ga ko ana cikin tsoron.
Na'am. Ana cikin tsoro.
Ana cikin tsoro. Sannan kuma ga wajen ɓangaren shi kuma abinci ɗin. Wato za ka gani Najeriya misali ko da shinkafa ɗin nan, tunda mun kai mutum wajen miliyan 200 a duk shekara, Malam Abubakar, abinda muke buƙata na buhun shinkafa mai kilogiram 50 shine buhu miliyan 100 da miliyan 40 wanda 'yan ƙasa ke buƙata, wato tan miliyan 7 kenan.
Wanda 'yan ƙasa ke buƙata.
Amma a gayar da muka kai noma shine shekarar da ta gabata ta 2019. Shi kuma abin da muka iya nomawa a cikin gida ɗin shine buhu miliyan 98, wato ton miliyan 4 da dubu 900. Kaga muna da rarar ton miliyan 2 da dubu 100 kenan ba mu iya noma.
Wanda ba mu iya noma a cikin gida ba, na'am.
Saboda haka muna da giɓin kenan buhu miliyan 42. Shi sa ka gani abubuwa suke wahala wajen harkar abinci da kuma wajen harkar tsaro ɗin. So da haka falyabudu rabba hazal bait allazi adamahum min ju'in wa amanahum min khawfin. So a samu tsaro kuma ya zamana ba yunwa. To mu duk biyun muna fama da shi. In ka duba, Malam Abubakar, za ka gani a wajen zaman lafiya a duniya. Yau Najeriya mu ne na 147 a cikin ƙasa da aka ɗauka guda 163 aka yi awon, Malam Abubakar.
A cikin Eh.
Najeriya mu ne na 147 a zaman lafiya. In ka ɗauki ɗaya ɓangaren kuma wajen harkar abinci, wato an yi awo akan samuwar abincin, sannan kuma 'yan ƙasa su zamana suna da ikon saya, sannan kuma abincin ya zamana yana da inganci. To mu ne a na duniya a ƙasashe nan kuma 113 da aka yi bincike a kansu, Najeriya mu ne na 94. So da haka kaga muna da matsala.
Muna da nisa, akwai matsala, akwai matsala.
Akwai matsala.